Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku labari mai muhimmanci da ke shafar harkokin ilimi a Najeriya. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, wato ASUU, ta sake yin barazanar tafiya yajin aiki na dindindin sakamakon gazawar gwamnatin tarayya wajen cike yarjejeniyar su da aka cimma a baya. Wannan labari ya jawo damuwa ga ɗalibai da iyayensu, inda ake jin tsoron sake shiga wani yanayi na dogon yajin aiki kamar yadda aka gani a baya. Ƙungiyar ASUU ta bayyana rashin jin daɗinta ta yadda gwamnatin tarayya ta yi watsi da yarjejeniyar da suka cimma. Kakakin ASUU ya bayyana cewa gwamnati ta gaza a cika alƙawarin da ta yi wa malaman jami'o'i, wanda ya shafi albashi, allowance allowance da kuma batun gyaran jami'o'i a ƙasar. A cewar ASUU, gwamnati ta ci gaba da yin watsi da yarjejeniyar da suka kulla tun 2009, tare da ƙara wa malaman jami'o'i rashin kyakkyawar fata ga makomar ilimi a Najeriya. Malaman suna kokawa kan rashin biyan albashinsu yadda ya kamata, rashin inganta tsarin biyan alawus da kuma yadda ake kallon jami'o'i da rashin muhimmanci wajen kasafin kuɗin gwamnati. Daga cikin batutuwan da ASUU ke son a warware sun haɗa da batun albashi mai kyau ga malamai, gyaran jami'o'i da kuma biyan alawus alawus kamar yadda aka amince da su a yarjejeniyar da suka cimma. Haka kuma, ASUU ta bayyana cewa gwamnati ta ƙi yin amfani da tsarin biyan albashi na UTAS da ƙungiyar ta samar wanda ya dace da yanayin jami'o'in ƙasa. Wannan barazana ta yajin aiki na dindindin ya sake tayar da hankalin ɗalibai da iyaye, musamman ganin yadda yajin aiki da aka yi a baya ya shafe makonni da watanni, inda aka daƙile karatun miliyoyin ɗalibai a faɗin ƙasar. Wannan da suke yi na tafiya yajin aikin dindindin ta sake zama ƙalubale ga tsarin ilimin a Najeriya. Yana da muhimmanci gwamnati ta zauna da ƙungiyar ASUU domin tattaunawa da warware duk wasu matsaloli da ake fuskanta don kaucewa wannan yajin aiki da zai ƙara dagula makomar karatun ɗalibai a ƙasar. Muna ci gaba da bibiyar wannan lamari domin kawo muku ƙarin bayanai idan sun fito. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labaran da zarar mun ɗora. Mun gode.